Da samun kuɓutar da waɗannan bayan Allah da aka yi.
Ya gashin gaskiya, kun san lokacin da press conference tare da ku, na yi alkawarin cewa in Allah ya yarda, da taimakon gwamnati da jama'an Zamfara State, duk wayan da 'yan ta'addan nan suka abducting ɗinsu, insha Allah za mu rescue ɗinsu, mu dawo da su, mu hannunta su wa iyalinsu. So ran 22 ga wannan watan, operative na sun fita a neman duk wanda aka ɗauke su. To Ubangijin Allah ya ba mu nasara, muka sa muka rescue 'yan makarantar Government Day Secondary School Birnin Yero, wanda kwanaki 60 da ta shige suna rubuta WAEC examination, suna dawowa gida aka tare su a hanya aka ɗauke su. To yau gashi Allah ya sa mun samu su. Sannan akwai wani ɗan makaranta na Federal Polytechnic Kaura Namoda, shi mana cikin wanda aka ɗauke. Allah ya sa yau mun samo su a cikin lafiya. Akwai wasu su ma kujen guda biyar ko shida wanda su ma suna hannun wayannan 'yan ta'addan. Da yardan Allah su ma mun rescue ɗinsu. Sannan biyu suna asibiti a Shinkafi. Akan haka kuma yau 'yan ta'adda suka blocking hanyar Gusau Tsafe Funtuwa Road. To mun tura 'yan sandanmu mun ƙarfe 11 na safe, suka samu suka rescue ɗinsu su 11. Kuma yanzu haka mun riga mun ananta su ma iyalinsu cikin lafiya, ko kuma ba biya ba. Kuma roƙonmu ku taimaka mana da information. Kuma muna jan kunnen direbobi da jama'a, ku daina tafiyan dare, shi yake kawo wannan matsalolin. Duk hanyar nan ba a tare ta sai ƙarfe 11 na dare zuwa 12. To me kake nema a hanya? Kuma dokan da gwamnatin jiha nan ta sa a ƙarƙashin Dr. Muhammadu Bello Matawalle MON a kan cewa shiga da fita cikin Zamfara State zai tsaya a ƙarfe 8. Duk direbobin da suka violating wannan dokan, gaskiya za a kama su kuma a kai su kotu. Ina roƙon mutanen Zamfara ku ci gaba da bamu goyon baya don mu samu mu ciwa wannan yaƙin, mu samu zaman lafiya a wannan ƙasan. A yanzu haka ina mika godiya na ga shi Dr. Bello Muhammad Matawalle, gwamnan Zamfara State, da goyon bayan da yake mana, ga shi Commissioner of Information da kuma SS Security. Na roƙon su su kai godiyarmu a gungun kuma a ci gaba da bamu goyon baya. Na gode.
Kuma tambaya.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara da mukarrabansa, abokin aiki na mai ba da shawara kan harkokin tsaro, bana 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki ta ganin cewar 'yan uwanmu waɗanda azzalumai suka ci amana suka ɗauka, yau Allah ya sa an dawo da su, kuma da izinin Allah za mu sa a duba lafiyarsu, a tabbatar da lafiyarsu, sannan mu hannanta su ga iyalansu. Don haka a madadin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma gwamnatinsa da al'ummar jihar Zamfara, muna masu matuƙar farin ciki da godiya ga kwamishinan 'yan sanda da sauran 'yan sanda da suke aiki tare da shi domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jihar. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga shi kwamishinan 'yan sanda da jami'ansa domin cin nasarar tabbatar da kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma da izinin Allah, kamar yadda na faɗa farko, za mu duba lafiyarsu kuma mu hannunta su ga iyalansu.
Bismillah.
A madadin mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina yi muku barka da arziki kuma ina taya ku murna da farin cikin wannan rana da Allah ya sa kuka fita daga hannun azzalumai. Allah kuma ya sa ku ɗauki wannan a matsayin jarabawa ƙaddara, wadda kuma da izinin Allah ba Za ta karya muku ƙwarin gwiwa na hazaƙa da ƙoƙarin ganin cewar kun zama mazaje. Ina ganin wannan zai zamo babbar ishara gare ku na cewar ku dage ƙwarai da gaske, ku tabbatar da cewar kun cimma buri na rayuwarku ta hanyar karatu da dukkan wani abu da ya dace ku yi, tare kuma da inganta tarbiyyarku. Allah Ubangiji wa ta'ala ya muku albarka. Allah ya kare ku, ya ci gaba da kare ku. Allah ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira. Mun gode. Barka da barka barka da barka da barka da barka da barka da. Don haka yanzu za mu je da ku a zo a yi wanka, a duba lafiyan ku ko? Mun gode. CP, muna gode.